Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La hawla wala quwwata illa billahi bakwai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ke mana gafara. Jama'a, mun shiga goma, za mu shiga goman ƙarshe na wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muka yi tun farkon zama, muna roƙon Allah, Allah ya amsa mana. Iyaye da muka rasa su suna kabari a kwance, Allah ya gafarta musu, da kakanni da sauran masoya, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Mu kuma muna roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allah ka kyauta ƙarshen mu cikin dukkanin al'amura. Wa ajirna min khizyi dunya wa azab al-akhirah. Allah ka kiyaye mu wulaƙancin duniya da azabar lahira. Mu ta addu'a ƴan uwa, kada mu ci ana malamai suna ta gaya mana wanda ya azumi Allah zai mar kaza, zai ba shi aljanna, zai ba shi kaza. To fa lokacin da za ka rusa kuma azumin fa ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Ladan da za ka samu na karatun Alƙur'ani ya taru gashi him. To fa in baka ya tara ba kuma lokaci kaɗan fa za ka rusa shi kuma. Ya dinga kiyayewa, a riƙa kiyayewa idan mutum ya yi aiki na alkhairi, to abin da zai ƙara marka dinga jin wani daɗi da wani irin zaƙi a cikin zuciyarka. Wannan shine amfanin yin aiki na alkhairi, ka dinga jin daɗi da farin ciki a zuciyarka, kuma kana ƙara kusantar abin da Allah yake so, kana ƙara nisantar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma yake ƙi. Kun ga muna da gata, gatanmu a gurin Allah da ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Tun daga Annabi Adamu alaihi salamu zuwa kan Annabi Isa alaihi salamu, ba a yi al'umma irin al'ummar Annabi Muhammadu ba, kuma ba a yi annabi irin Annabi Muhammadu ba. Da an ka ga mai wa'azi, annabi ne mursali, annabi ne mursali. Ba yadda za ka ga wani na wa'azi sai wannan al'ummar. Ku yi horo da aiki mai kyau, ku yi hani ga mummunan aiki. Kuma kun ga a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ƙarshen zamani yawan makaranta da ƙarancin malamai, yawan makaranta da ƙarancin malamai. Yarinya ƙanƙanuwa tana tallan goro, sai ta kama maka izu 10 da ka. Yaro ƙarami bai balaga ba, sai kama maka izu 10, 20 da ka, bai gaji ba, yana yin sa kamar wasa ko kamar waƙa, ko ya kama ma hadisan Annabi Muhammad. To yawan makaranta da ƙarancin malamai shine yanzu halin da muke ciki. Saboda yanzu da akwai malamai naɗin Allah, wanda in ka je ka same su inda suke karantarwa, kai ka san naɗin Allah ne. Akwai malamai waɗanda mutane suka taru suka naɗa su, suka mai da kai malam a ce kaza, malam kar ka ce kaza. Shi kuma yana bibiyar malaman, Makarba almajiran da tsoron malaman su suke ji. Almajirin da yana kasuwa, ashe ya ɗan yi faɗa da matarsa, ta fito, sai wani ya gaya malam, yana karantarwa a zauri, shi algata malam, na ga wacce ta fito tana kuka, matar wani. Wance, wance, kira min shi. Yana kasuwa, a ce malam na kiranka, sai gabansa ya faɗi. Saboda koyarwa wannan malamin ba irin ce zuba ne. Ya zo da ladabi, yana zama, malam ya ce, kai, muna nan za ka yi haka? Mai taimaka? Ta fito an ce tana kuka. Alga ta malam, a ba na so in ji. Kai ne ta baka ce je ga ka ce masa ta koma gida. Ya je ya sallama, wa alaikum salam. Uwar ta ce wane ne? Ce a liman ne ya aiko ni, ko kuma malam ne ya aiko ni, ya ce ya ga wancan ta wuce tana kuka. Eh, ita da to malam ya ce ta koma. Sai uwar ta ce tashi, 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 tashi ki koma. Sai ta koma. Sannan kuma bayan ta koma, yamma ta yi, sai ta yi, sai je gidan. Salamu alaikum. Fito, duk zai tsuna wanda muna nan da ranmu za ka yi haka? Ke don baki da kirki, ba kya ganin halin da mutane suke ciki yanzu? Fita ake nema, kin sani ko da ya fita bai samu ba, za ki bata masa rai, kai kuma baka haƙuri. Nan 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 wajen kyalli ɗin nan ba ga yadda ake da ita ba, da malam Barau da waye da waye. Ka ja magana shikenan. To bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, a shafa fatiha, suna murna. Yanzu ta fito ka ce malam ya ce ki koma, sai ta ce wani malam? Wallahi ina ga muku wannan. Kai ba kai suka kirawo shi ba ma yana kasuwa, don me zai maka? Ita ma ba kai saka aika gidansu ka ce ta koma ba. In ba sa ba, uwarta ma zai ce ina ruwan karatunsa, karatun za ta ci? Sai ta gaya maka magana. Da Allah yan uwa, daga gobe zuwa abin da hali ya yi, ku je nan makarantar koyon harshen Larabci SAS, ku ga hotunan malamai da suka yi karatu da yawa sun rasu. Lokacin babu ma izala, har da 'yan izalar a ciki wanda ma suka yi izalar daga baya. Ku je ga malamai da aka karantar da su, suka yi shuru, suka sunku da kai. Bari ɗebo maka ga baki ɗaya. Malam Bakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi yana alfaharin cewa malam na Kabara malaminsa ne ya karantar da shi. Za ku ji irin waɗannan malamai suna ladabi, suna sunkuyi da kai, suna girmama tsofaffin malamansu. Malaman da ba su yi larabci ba wajen balarabe. Kun ga karantarwar yanzu a cikin masu wa'azi akwai 'ya'yan malamai, akwai 'ya'yan almajirai, akwai 'ya'yan da iyayensu ba malamai ba ne, amma sun tura su makaranta sun yi karatu. Akwai waɗanda a rana tsaka su kuma Allah ya sa musu ƙaunar ilimin, suka je suka yi ilimin, ya fi mahaifinsa, ya fi mahaifiyarsa ma ilimin. Wani ya fi mahaifinsa karatu, ya fi mahaifiyarsa ma karatu. To kowanne sai ya yi taka tsantsan. Kada ka ga a unguwarku kamar yanzu masu cin gasar karatun Alƙur'ani, a ce mutum ya je Makka ya ci gasar karatun Ƙur'ani ta duniya a gaban malaman duniya. In ka dawo sai ka ƙara ladabi, sai ka ƙara zuwa makaranta kuma ɗaukar wani ilimin da baka san shi ba. Ba kuma zuwa za ka yi ba da fankama shikenan ka samu shago kuma ka buɗe, shikenan kai ma ka fara karantarwa, sai kuma ka fara tawaye da malaman anguwar. Wannan ganganci ne da kuskure. Mu yi ƙoƙari yan uwa, baiwar da Allah ya mana a arewacin Najeriya, a Kano yanzu duk rediyon da ka buɗe, duk rediyon da ka buɗe ilimi ne, wa'azin addinin Musulunci. Ni ina da wani ra'ayi, Amma ban sani ba ko ba zai ma wani daɗi ba. Ni ina sauraron malamai, izala kake, shi'a kake yi, me kake yi, zan kasa kunni. Abinda na san baka sani ba sai a ajiye shi a gefe. Wanda ka tunasar da ni na manta, sai in tashi da shi, sai in yi aiki da abin. Kar ka cewa ba za ka saurari kowa ba, a'a, dan yana ɗariƙa ba za ka ji shi ba, dan yana izala ba za ka saurare shi ba. A'a, mu yi adalci, mu yi adalci. Annabi yana saukar kafirai, ya yi musu masauki, zo da tambayoyi, waɗansu su musulunta, wasu kuma su koma, kuma ya sauke su, ya sauke su, ya sauƙi musulmi, ya sauke ba musulmi ba, saboda iya kira zuwa ga addinin musulunci. Kuma wanda duk ya shiga masallaci, wanda duk kaga ya shiga masallaci ya ce Allahu akbar, to fa kar ka canza masa suna. Inna ma ya'muru masajidallahi, malam na man amana, ba kowa yake kadai, ba kowa yake raye ɗakin Allah ba sai man amana billahi, sai wanda ya imani da Allah da me?
Wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir. Duk wanda kaga ya shiga masallaci ya ce Allahu akbar, sai ya yi imani da Allah da ranar lahira.
Wa aqama salata.
Wa aqama salata wa ata ko ya tsaye da sallah, ga ta ya shigo masallacin, ya ba da zakka inda hali.
Wa lam yakhsha illa Allah.
Wa lam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Duk wanda ya gani a masallaci. To amma yanzu ka ga mutum a masallaci ma wai kafiri ne, kuma wai mushriki ne, amma a masallaci. To yan uwa, Allah mai hattara, kamar da na gaya muku, a ku ziyarci SAS. Da ka shiga ma ba wani ofis zaka je ba, a'a, ga sunan a makale, malam wani, malam wani, malam wani, wani dokta wani, profesa wani, wane ne wani, duk sun yi karatu irin karatu na sosai na da. Sai dai in mutum daga baya kuma zai bauɗe neman girma ko larura ko kuma subucewar imani, to in ta samu mutum wannan babu yadda za ka yi da shi. Allah ke mana gafara. A daure don Allah yan uwa, mai ta ƙoƙari, mai ta ƙoƙari wannan kwanaki 10, mai ta ƙoƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Anas ya ce annabi ya ce tasaharu, ku yi sahur, fa inna fi suhuri barakatun ko barakatan, akwai alkhairi a cikin yin sahur. Imam al-Bukhari da Muslim, Imam Turmuzi, Nisa'i, Ibn Majah duk sun fi da wannan hadisin. Annabi ne ya ce ku yi sahur, kuma ba a so a yi sahur kamar ƙarfe 3, inda hali kafin alfijir ya keto da minti 30 ka yi sahur. Addinin musulunci yana son ka da sauƙi, baya buƙatar ka wahala. Ka yi sahur ɗinka, ka kore bakinka, ka wanke bakinka, ka yi komai inda hali, ka yi dama ka yi alwala. Irin wannan lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ina mai neman biyan buƙata in biya masa, ina mai tuba in karɓi tubansa, ina mai kaza in mar kaza, har alfijir ya keto. To a lokacin Allah yana son ya ganka a tsaye kana ibada. Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, ya ce fasalu ma bayna siyamina wa siyami ahli kitabi, bambancin arzikinmu wato na azumi da azumin Ahlul kitabi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce abincin sahur. Kar ka dinga ɗore da azumi ka ce ni ba komai, ko ban tashi ba zan miƙe da azumi. A'a, ka bar sunna mai ƙarfi. Ka san yanzu ita sunnar ma ta zama kamar tallata ake a fefe, ko sunna a ɗagaggen wando, ko sunna a gemu, ko sunna a ƙaton carbi da rawani. A'a, sunna sunna, in dai maganar sunnar Annabi Muhammadu ake yi, kai malam fa sai an kai ruwa rana a ga mai sunnar Annabi. Abin ya fi ƙarfin wando.
Ya fi ƙarfin ɗagaggen wando, sunna ya fi ƙarfin gemu. Tasawuf ɗin ma ya fi ƙarfin carbi da ƙaton rawani. Abin annan yake attaqawa hahuna, attaqawa, attaqawa. Allah shi ya san mai tsoronsa. Kar ka ga mutum ya ɗaure ƙugunsa da belt, ya sa necktie, ya sa bodulam, kar ka kira shi arme. Bodulam ɗin nan da wannan jacket ɗin kuɗi ce ba. In haka yake buƙata, ina ruwanka? Irin kayansa ne. Ka fita ƙasashen duniya gani, wani masallacin ma kaje za ga limamin ma gaba da ko hula ba kansa, ya miƙe ya yi kuɗi ba da ayar ƙur'ani da hadisan manzon Allah. Allah baya kallon rigarka, bai kallon wandonka, Allah yana kallon zuciyarka. Riga daban, ba ga mata suna shiga kantuna ba da hijabi kamar za su yi sallah, amma barayi ne. Ko babu? A gashi ta yi shiga sosai bulun-bulun, kai ka ce za ta miƙe ci ashhadu an la ilaha illallah, amma so take a miƙon wancan kafin wannan ta ɗauki wani abu ta yi haka ta sa a nan. Bai in ana kallon ta a kyamara sai ta zo ta ce kawo wannan abu. Lullubinta bai mata lullubi ba, lullubinta to nan asiri. To ai haƙuri yan uba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, akwai hadisi na Salman, ya ce annabi ya ce albarkatu fi salas, albarka cikin abubuwa guda uku. Jama'a, haɗuwar jama'a kansa albarka ne. In ka zo za ka yi sallah yanzu ta zahar, la'asar, magarba, isha'i, albarka cikin jama'a, ka samu lada 25, ka samu lada 27. In kai sallah kai kadai lada ɗaya. Da yin sahur, sahur yana da muhimmanci kwarai-kwarai. Abdullahi bin Umar, Allah ya wannan hadisi Imam Dabarani, Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa, yusalluna alal mutasahhirina, Allah da mala'iku suna, Allah yana gafara, mala'iku suna neman gafara ga masu yin sahur kafin alfijir ya keto. Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisi. Irbad bin Sariya, Allah ya kara masa yadda, ya ce da ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila suhuri fi Ramadana. Irbani ya ce wata rana manzo Allah ya kira, na ce Irban, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya ce zo zo zo, halluma ila al-gada al-mubaraka, zo mu ci abinci mai albarka, shine as-sahur. Imam Abu Dawuda da Nisa'i da Ibn Huzaima duk sun rawaito wannan. Ina fa gaya mana albarkar sahur jama'a, ko da kurbin ruwa kar ka yi ɗore kana da hali. Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara musu yadda, shi kuma daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'inu bi da'amis sahur, ku nemi taimako da abincin sahur, ku nemi taimako da abincin sahur saboda azumi, wa qailulati ala qiyamil layli, sannan da yin ɗan bacci haka da rana ka huta in dare yayi kuma za ka miƙe ka ci gaba da yin ibada. Abdullahi ɗan Haris daga wani mutum daga sahabban Annabi Muhammad ya ce manzala ya ce a wa huwa tasaharu, a sai ya samu manzala yana sahur. Faƙala, sai annabi ya ce innaha barakatun a'dakum Allahu iyaha fala tad'uhu. Yin sahur albarka ce Allah ya baku, kar ku bari. Kamar yadda idan za ka yi tafiya, sallah mai raka'a huɗu an dawo da ita biyu, mai raka'a huɗu lasar biyu, sallar isha biyu. Wato ita ƙasaru guziri ce ta matafiyi. Za ka yi tafiya sai Allah ya ce ga guziri, sallah huɗu na rage ma biyu saboda halin tafiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi dan Abdullahi dan Abbasin ya ce, salatu laysa alaihim hisabun fi ma taimu insha Allah. Mutane babu hisabi a kansu idan suka ci abinci in Allah ya yadda, in abincin amma na halas ne. To nan ake rigima. In abincin na halas ne, kai in halas ka samo, kai ka san halas ne. In wani wannan ne, zuciyarka za ta gaya maka ba daidai ba kai ba. Asa'imu, mai azumi, in ya ci abinci ba laifi. Wal mutasakhiru, da mai yin sahur, da wanda yake ɗaure ɗamara don zuwa yaƙin tsaye da addinin Allah, waɗannan duk idan sun ci abinci, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar cin abincin nasu. To wataƙila akan samu wani baya cikin waɗanda suke da wadata wajen cin abincin sahur, yaya za a yi? To ga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi ya ce, tasaharu walau bi jur'atin min ma'in, ku yi sahur ko da da kurɓin ruwa, ka kambato ruwa da hannu ka yi haka ka haɗiye, to ka dai fita daga wanda bai yi sahur ba. Ibn Hibbanin ya ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Sa'ib ɗan Yazid, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce, ni'imar sahur, madalla yin sahur, ni'imar sahur, madalla da yin sahur, attamu, da dabino, da dabino. Yarhamullahu almutasakhirin, Allah ka ji kan masu yin sahur, in ji manzan Allah. Kaga wannan sunna, kai ka bata. Masu maganganu akan sunna, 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 sai ci ko bid'a, kowace bid'a sai a ce ai dariƙa ita ce bid'a, maulidi shine bid'a, wane ne ba kai ba kama san bid'ar ba. Lokacin ma da ake maganin bid'a, ina maulidin, ina ma dariƙar, ina Tijjani, ina ƙadir, ina izalar? Lokacin ma da ake magana bid'a shekara 1400, balle abin da ya fito kwanan nan. Kuma ai ta rigima ma, wai kwanan nan ma sai na gane rigima kan carbi, har malamai suna ta rigima akan carbi, wai carbi, carbi. Aka zo ana rigima akan sallama biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Ko wani yaka assalamu alaikum ya guda biyu, bai kyauta ba. Aka dawo ana ta rigima akan as-salatu khairu minan nawmi, as-salatu khairu minan nawmi. Annabi ne ya ba da umarni a sa ta a ƙarshen dare. Idan Bilalu ya kira sallah, ku ci abinci. Idan makaho mai farar zuciya Abdullahi dan Ummul Makatum ya kira sallah, kar ku ci. Shi makaho ne, ana gaya masa alfijir ya keto. To wanda suka matsa yanzu suna nan a garuruwa da yawa, amma sai a arewa. Wannan a salatu ƙarfe 3 dare sai a arewa. In ka je Maka ko Madina babu, kowa ya san wannan. Ko mutane rigima ake hadda fada da tashin kumban baki da taji jijiyar wuya akan as-salatu khairun min haba yan uwa, haba jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni masahur attamur, ma dalla da sahur ko da dabino. Allah ka ji kan masu yin sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da Abi Huraira ya fitar, wanda Ibn Khuzaima da Ibn Majah suka fitar a littattafansu, a hadisin Abi Huraira, la yazalu dini zahiran ma ajalan nas fitira. Wato ya ce musulunci ba zai gushe cikin ƙarfi ba matuƙar mutane suna gaggauta yin buɗe baki. Buɗe baki a sahur daban, kuma buɗe baki daban. Wato kar ka tsaya sai ladan ya kira sallah. In ka tabbata rana ta faɗi, maza kai buɗe baki. Allah yana so, manzan Allah yana so. Kuma Kafin rana ta faɗi, alfijir, kafin rana ta faɗi kamar minti 10, don Allah inda hali, don Allah yan uwa, a tsaya a yi addu'a, maza da mata, a kalli alƙibla. In kana masallaci, kalli alƙibla. In kana gurin hira, kar ku dinga hira lokacin da Allah yake karɓar addu'a, yana gafara. Kafin ku sha ruwa, kana zagin wani, kana yi da wani, kana aibata wani, kana cin naman wani, ka ɓata azumi. Addu'a ake yi kafin rana ta faɗi. Daga hannu addu'a Allah baya mai da ita. Addu'ar mai azumi Allah baya dawo da ita. To amma ka zauna bakin hanya kana ta zage-zage, kana yi da mutane, kana cin namansu, kana giba, kana kage, kana shari. A'a, wani irin azumi kake yi? La yazalu dinu zahiran ma ajjalun nasir fitr, li'anna al-yahud wan nasara yu'akhiruna. Yahudawa da nasara ba sa buɗe baki da sauri. Ka san da can ma ya yi walazina amanu ko kutiba alaikumus siyamu kama me kama kutiba allazina min qablikum. Da can ma an yi azumi, amma ba irin namu ba. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatal magharibi hatta yufdiru. Ban taba ganin annabi yayi sallar magariba ba har sai yayi buɗe baki. Kai ba shiga masallaci za ka yi ba, sarkin zikiri da ibada, a'a, ka shiga masallaci ka je ka zauna, ko sai bayan an sallah sannan ka zo ka yi buɗe baki. A'a, ka saba wa sunnar Manzon Allah. Kana iya shiga da dabino, to sai dai in ka shi din kuma ga zaki a bakinka, ga wani abu, ana buƙatar kurkure baki saboda kada kana cin abincin zaki da wani abu kuma yana shiga maƙogwaronka. A'a, a yi haƙuri, shi liman ya yi haƙuri ya tsaya a waje. An kirawo sallah, dukkanin masallata suna waje, mai shan ruwa, mai tona dabino, mai shan kankana, mai shan wani abu, ya samu ya sa a bakinsa kafin a shiga a yi sallah. Wannan annabi ne ya faɗa. Walau ala sharbatin min ma'in, manzo Allah ko da bai tauna wani abu ba, yakan kurɓi ruwa a bakinsa sannan a ci gaba da yin sallah. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yi fudiru qabla an yusalli ala radabatin. Annabi yana yin buɗe baki kafin ya yi sallah, yana samun ɗanyen abu, ɗauki kankana ko ka ɗauki dabino ma musamman ba maka masa, tunda ya fi amfani a can, kuma an ce akwai abin da yake a jikinsa. Fa in lam yakun radabatun fa fata maratun, in ba samu wani abu haka wanda yake mai ruwa ruwa, mai ɗan da zaki zaki haka, to dabino. Kaga tunda kaga kankana wuta bata taba ta ba ko, to da me kuma na kamar lemo ko kamar gwanda ko abarba na ayaba ko inabi. To duk ai wannan ma sai masu kuɗi. Kana magana inabi, kowa yake cin inabi? Mutane suna ta kansu. Fa in lam yakun tamara, in babu dabino, hasa hasawatin, sai manzo Allah ya ɗebi ruwa sai ya sa a bakinsa. To kai ma an baka zaɓi, sai ka yi ƙoƙari abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wajen buɗe baki ya baka, kamar kayan 'ya'yan marmari ko shine muke magana inabi ko da kankana da ɗan wani abu. In babu to dabino, in babu ruwa. Abu ya ala, Allah ya ƙara masa ya dace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah mai tsira da minci, hibbu an yi fuqra ala salati tamaratin. Annabi yana so yayi buɗe baki da dabino guda uku, aw shay'un lam tusibhu naru, ko kuma abin da wuta bata taba shi ba, ba da wuta aka dafa shi ba. In ba dabino to ba da wuta aka dafa shi ba. Kaga sai mai magana kankana, sai mai magana lemo, da mai kuma karas. To to karas shi ma abinci ne ai. To bari ƙyale ma wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ba al'ummata abubuwa guda biyar.
Ba ba kowace al'umma ba. Al'umma ta, in ji manzo Allah, Allah ya ba mu abubuwa, ya ba ta abubuwa guda biyar. Hisalun fi Ramadana, abubuwa guda biyar cikin watan Ramadan. Lam yudahunna ummatun qablakum, kafin zuwan kuku al'umma ta, in ji manzo Allah, Allah bai ba wani al'ummar wata annabi wannan baiwar ba. Khulufu fami sa'imi adaibu inda Allah min rihil miski, bashin bakin mai azumi. Amma ba cewa kai ka bar bakinka da dauɗa ba don yi wari ka samu lada, a'a. Manzo Allah baya rabuwa da aswaki, annabi baya rabuwa da aswaki. To warin bakin mai azumi ba shi yake cewa ma ba warin ba, ba wari ba ne, wari na ƙazami ne ba shi. Wa tastaghfir lahul mahitanu hatta yubdiru, kifaye da suke cikin ruwa suna nema wa masu azumi gafara har sai sun yi buɗe baki. Wai zayyinullahu azza wa jalla kullu yawmin jannatahu, kowace rana Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi wa aljanna ado, yana cewa yushaku ibadiyar salihuna an yulqu, na sare bayina dab kaɗan ya rage za su zo gare ki. Allahu akbar. Ana ɗaure aljanu, mardatu shayaɗin, ana ɗaure shaiɗanu domin kada su ɓata azumin masu yin azumi. Sannan kowane dare Allah yana gafara ga masu yin azumi bayan sun yi buɗe baki, musamman kuma Lailatul Qadri. Lailatul Qadri Allah yana gafara. La walakin al'amila innama yuwaffa ajruhu idza qada amalahu. Wani ya ce, ya Rasulullahi, Lailatul Qadri? Annabi ya ce a'a, Lailatul Qadri nata daban. Ai idan mutum ya yi aiki, idan lebura ya yi aiki misali, yana gamawa wanda ya sa shi aikin kwadagon yake biyansa. To lokacin da kai wa Allah hidima, ko da yake kanka kai wa hidimar, to inna ma yuwaffa ajruhu idza qada amalahu, sai Allah ya baka ladanka lokacin da ka kai azumin ka je wajen yin buɗe baki, haka Allah zai maka. Akwai wani abu da na gani da ina dubawa, sai na zana don gudun kar in manta. Yau da gobe, yau da gobe kun sani sai Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Attaura 6 ga watan Ramadan ta Annabi Musa ko? Ya saukar da Zabura 16 ga watan Ramadan. Allah ya saukar da Linjila 18 ga watan Ramadan. Ya saukar da Alƙur'ani 24 ga watan Ramadan ko 23. Wannan ma yana da kyau mutane su riƙe, su gane daraja da girma da alfarma na Ramadan. Allah yana cika lada ga masu yin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Uɗiyat ummati fi shahr Ramadan hamsan," an ba al'ummata abubuwa guda biyar, ba a ba wani annabi kafin na zo ba. Na ɗaya, iza kana awwala lailatin min shahr Ramadana, ranar 1 ga watan Ramadanu, nazara Allahu azza wa jalla ilaihim, sai Allah ya dubi bayan, wato bayi al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗayansu. Wa man nazara Allahu ilayhi lam yu'adhibuhu. Idan Allah ya dube ka, ya yi maka duba, wannan duban da Allah zai ma duba ne na rahama. Wanda Allah ya dube shi, wato farin cikin da ka fara yi da nan da daddare, ai an ga wata, kai alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai Allah ya ce din na gafarta muku tun ba ya azumin ba, tun azumin bai zo ba, na muku gafara. Wa amma saniyatu, na biyu, fa inna khulufa afwahihim, bashin bakin masu azumi, hina yimsuna, adyabu inda Allah min rihil miski. Wannan bashin bakin a gurin Allah ya fi turaren almiski kanshi. Wa amma salisatu, na uku, fa innal mala'ikata, mala'ikun Allah, tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa lailatin. Mala'ikun Allah suna nemawa masu azumi gafara dare da rana. Wa amma rabi'atu, na huɗu, fa inna Allah azza wa jalla ya'muru jannatahu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana horon aljannarsa, ina cewa ki ado, bayina managarta sun kusa zuwa wajenki. Allahu akbar. Na biyar, fa iza kana akhirul lailatin, idan ya zama ƙarshen dare, gafarallahu lahum jami'an, Allah sai ya gafara gaba ɗaya ga wanda suka yi azumi. Allah ya sa mana cikin su. Fa qala rajulun min al-qawmi, sai wani mutum a cikin sahabban Annabi sai ya ce, ya Rasulullahi, a hiya lailatul qadri, daren lailatul qadri ne? Annabi ya ce la, ba daren lailatul qadri ba. Duk lokacin da rana ta faɗi suke farin cikin faɗuwar rana da farin cikin yin buɗe baki, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta musu. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce as-salawatul khamsu, salloli biyar, wal jumu'atu ila al jumu'ati, juma'a zuwa juma'a, wa ramadana ila ramadana, mukaffiratun ma bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar, in kai sallah asuba, ƙananan laifukan da kai jiya da daddare kafin ka kwanta, Allah ya yi magafara. Idan kai azahar, ƙananan laifuka da kai daga sallah asuba zuwa azahar, Allah ya yi magafara. Idan kai la'asar, ƙananan laifukan da kai daga azahar zuwa la'asar, Allah ya yi magafara. Idan kai magariba, ƙananan laifukan da kai daga la'asar zuwa magariba, Allah ya yi magafara. Idan kai sallar isha'i, ƙananan laifukan da kai daga magariba zuwa isha'i, Allah ya yi magafara. Shine mukaffiratu, ƙananan laifuka, manyan kuma suna son istighfari. Saboda idan ka wanke hannunka wannan, bismillah, ka san babu fa alwala ga wanda bai bismillah ba, dan gara ka sani. Ba zuwa ake ba kawai wani ai da je kasuwa da zuwa to kana jina oh wato ba haka ake ba. Fadar Allah zaka, gaban Allah zaka je ka tsaya. Ana buƙatar ka da nutsuwa, ana buƙatar ka. Yanzu ka je gaban sarki, yanzu ko gaban sarki ka je an ka kwanta ana gaisuwa, sai wani sai mai unguwa ya maka waya, alo mai unguwa, da Allah ya kuri, ina gaban mai martaba sarki. A gaban sarkin za a gaya masa mai unguwa na maka magana. Fadar Allah za ka tsaya. In ka wanke hannunka wannan, ka wanke wannan, laifukanka ƙanana wanda ka taɓa da hannunka Allah ya yafe ma. In ka kurkure baki, ƙananan laifuka banda yi da mutum, wannan yi da mutum babba ne. Ƙananan laifuka, waƙe-waƙen shirme da hayaniyar banza, Allah ya yafe ma. Ka shaƙa ruwa ka face, abin da ka ji na ƙanshe-ƙanshe, Allah ya yafe maka. Ina gaya ma wani kwanan nan, akwai wani kwamiti da aka naɗa ni a can, da a Kano wani a can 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 wajen manya, wadda ta zo ta zauna gefe na, wai bari zo kusa da Ustaz in samu albarka. Ta zauna ta sha ƙanshi da turare. To ina ruwanka kake min dariya? Ai na dai ji ko ban ji ƙanshin ba. A to ai hadari ne. Ko mace ce kai ta zo kusa da kai kana jin ƙanshin man da ta safa, ko shi sa ai ba a so su sa turare ma in za su shiga cikin al'umma, saboda Annabi ya ambace ta in ta sa dan a ji ƙanshin ta, ya kira ta mai zina. To yanzu ya za ka yi? Kwamiti ne ake sa mu gashi nan, Mace da zo kusa da kai ku yi hoto. Na? Kuma mata, dama mata ka ce? Kuma kila ma tana da miji. To, dama dama ma mara mijin, shi ma dama dama. To, balle mai miji. Ka shaƙa ruwa ka faci, ka wanke fuska. In ka ce za ka bi ta zamani, ga mace ta doso nan, sai ka kawo da kai, sai ka ga uku a nan. In ka dawo juyo nan sai ka ga 10. Ya za ka yi? Sai ka iya ƙoƙarin ka dai, Allah ya ga abin da yake ranka. Ka wanke fuska, ƙananan laifuka Allah ya fi ma. Wai hannu kuma a yi hattara, masu yin alwala a famfo, da Imamu Malik da nan da ya muku bulala. Ko sai ga mutum ya haka, sai ga yi haka, ka gani, a wannan ai ba alwala ba ce. Wani ya yi alwala, manzo Allah ya ga a gefen inda ya yi alwala akwai inda ruwa bai yi ba, annabi ya ce koma ka yi alwala. Lam'a in ka yi sallah da ita baka da sallah. Wani yanzu nan ɗinsa sai a tauye yake, dole sai ka ɗaga hannunka ka murza, balle kuma lokacin sanyi. Dole ne ka wanki, kuma wannan wankin ba daga nan ba ne fa zuwa nan, a'a, sai ka ɗauko shi gaba ɗaya. Haka shi ma wannan, Allah ya ma gafara ƙananan laifukanka. Shafa kai, ka shafa ruwa, ka dawo da shafar, ka fita daga zunubanka kamar nan, kamar ka yadda macijiya take saɓa. Allah ya ma gafara. Sannan kunne, abin da ka ji, dole yanzu ka ji waƙoƙin banza, ka ji shirman bahofi, ka ji hayaniyar banza, ba da za ka yi. Ka wanke ƙafa, iya inda ka tattaka, ba manyan laifuka ba, ƙanana. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya ma gafara. Kaga za ka tsaya gaban Allah garau. Da ka tsaya kuma za ka zo masallaci, wa annal masajida. To kuma nan ba gurin hira ba ne, ba a kasuwanci a masallaci, ba a hira, ba gurin hira ba ne. Ɗaki ne na Allah, ana gama gininsa ya zama na Allah, ba naka ba ne. Kana shiga in ka tsaya gabanka Allah. Shi yasa ba a son tofar da yawu ko majina a ƙiblar masallaci. Ɗayan ku ya yarda ya tofa yawu a fuskar malaminsa ko mahaifinsa? To balle a fuskar Ubangiji. Ƙibla ce, ai Allah ka fuskanta. Haka da kai Allah kake fuskanta. To sai kai hattara. Kana tsaye kan siraɗi, wataƙila sallar ƙarshe ce, an karɓa ba a karɓa ba, kai dai kai gabanka na faɗuwa, an karɓa, kai ba da kirki, ba a karɓa ba. Allahu akbar. In sakin hannunka za ka saki hannunka, in haka za ka yi, kai hakanka, kai fatiya an nutse, ka samu nutsuwa. Wani ya yi sallah a masallacin manzo Allah, sai da ya sallama ya ce, "Assalamu alaikum ya Rasulullahi." Annabi ya ce, "Ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba, ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba." Ya sake yi, "Salamu alaikum ya Rasulullahi." Annabi ya ce, "Ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba." Sai da ya so uku. Annabi ya ce, "Ya Rasulullahi, haka nake yi." Annabi ya ce, "A'a, ai sallah sai an yi kaza." Ya koya masa duk yadda za a yi. Yawa Allah godiya. In baka iya ba, duk wannan yanzu sallar nan ita ya kamata mu tsaya muna koya mutane kullum. Mun sai rigima, sai rigimar ɗariƙa, sai rigimar izala, sai rigimar maulidi, sai rigimar wane ne kullum. Nan na ga wani ma shi ma wai za ka tafi Madina, wai kar ka je da niyyar ziyara annabi, ko sai da ka je da niyyar ziyarar masallaci. To na gaya masa an ƙi. Waye ba masallacin daraja? Waye ba masallacin daraja? Annabi. Ai akwai masallaci a Madina, amma nasa da yake ciki a kwance yanzu, in kai sallah raka'a ɗaya kana da ladan sallah 1000, saɓanin wani masallacin. Saboda me? Saboda annabin. To sallah, salloli biyar, juma'a zuwa juma'a. Idan kai juma'a yau, to Allah ya ma gafara juma'a wadda aka yi ta baya zuwa yau, har ma da ƙarin kwana 3.
Wa Ramadan ila Ramadana. Idan kai wata, in kai azumin Ramadan, Allah ya karɓa, ka zama nagari, wai wai wai, Allah ya gafarta ma har zuwa wani Ramadanin. Karka ce a'a, ya haƙuri, ai neman gafara ne ta Allah. Abubuwan da kai na alheri, ba mamaki ya yi maka baiwa azumin Arfa, abin da kai jiya da wanda kai gobe. Ya ba cewa ya yi ka tafi ka yi ba, a'a, kuma ai so yake ka nutsu, ka ƙara samun nutsuwa. Da aka yi ma gafara ɗin, ai ba ca ka je ka yi shashanci ba. Shugaban wanda aka yi wa gafarar ya fi ka ibada, shine Annabi Muhammad. Mukaffiratin ma bainahunna, in dai an nisanci manya zunubai, to ƙanana salloli za su kankare ma, Juma'a za ta kankare ma, Ramadani za ta kankare ma. Imam Turmuzi ya fitar cikin littafinsa mai albarka daga Anas ɗan Malik, ice su ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, an tambaye manzo Allah, ayyu sadaqata afdalu, wace sadaka ce mafi alkhairi, albarka? Annabi ya ce as-sadaqatu fi Ramadana, sadaka cikin watan Ramadana, sadaka cikin watan Ramadan ta fi kowace sadaka daraja. Ka'ab dan Ujra, Allah ya kara masa yadda, a wani hadisi na Imam Hakim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihdurul minbara, maza sahabbai ku zo, ku zo, ku je. Manzo Allah ya hau kan minbari. Falan martaka darajatan, Annabi ya taka matattakala ɗaya, sai ya ce amin. Falan martaka darajatan thaniya, Annabi ya taka matattakala ta biyu ta mumbari, ya kuma cewa amin. Da ya taka ta uku, ya kuma cewa amin. Falamma nazala qulna ya Rasulallahi, da Annabi ya sauko sai muka ce ya ma'aikin Allah, sami'ina minkal yawma shay'an ma kunna nasma'uhu, yau mun ji ka da wani abu ba mu taɓa jin abin da irin wannan ba, amma yau mun ji a gurinka. Ƙala, sai Annabi ya ce inna Jibrila alaihi salam, mala'ika Jibrilu alaihi salam ne ya zo waje na, faƙala ya ce bu'u da man adraka Ramadana falam yughfar lahu. Tir tir wanda ya riski wata Ramadan Allah bai masa gafara ba, tir da shi, eh, tir da shi. Mutum ya riski wata na Ramadan, Allah ya sauke. Sai ya ce ce amin, sai na ce amin. Da na hau matattakala ta biyu sai ce ba'u da man zikirtu inda hu fa lam yusalli alayka. Man zikirtu inda hu, nan akwai wasu ne wanda aka ambace ka bai maka salati ba, kamar yanzu a ce Muhammadu Rasulullahi, sai ka ce kai, an fiye yawan faɗin Muhammadu, Muhammadu, haba ta ijab, to ka shiga uku. Wanda aka ambace Annabi kai man rowa salati, ka yi kuran hanyar gidan aljanna, kuma an ka shiga wuta can ciki Allah zai ƙara danna ka. Matatakala ta uku da na hau na ce amin. Babu da man adarka abuwaihi, wanda ya riski uwa da uba, ko ya riski ubansa shi kadai, ko ya riski uwarsa ita kadai, falam yudkhilahu aljanna, in ba su shigar da shi aljanna ba. Biyayyar uwa da uba, ko uwarka ita kadai ko ubanka, baka sami shiga aljanna ba, in ka shiga wuta Allah ya ƙara nutsa ka a wutar. Kun ji amin ɗin Annabi so uku. To, Ramadan, salatin Annabi, iyaye, ya za a yi jama'a? Ramadan, Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kana awwal lailatin min Ramadan futihat abwabu sama. 1 ga watan Ramadan Allah yana buɗe ƙofofin sama na alkhairi, fala yughlaqu minha babun hatta yakuna akhirul lailatin min Ramadan. Allah yana buɗe ƙofofin sama daren farko na Ramadan, Allah ba zai rufe ba sai ƙarshen watan, an ce watan Shawwal ya tsaya.
Banda alkhairi ba abin da yake hawa, banda alkhairi ba abin da yake sauka ga al'ummar Annabi Muhammad. Walaysa abdun, Allahu akbar, yusalli fi lailatin fiha, ba za a samu bawa ba wanda yake sallah a cikin wannan wata na Ramadanu illa kataballahu lahu 1500,000 hasanatin, sai Allah ya rubuta maka lada 1500 kowace sujada, lada 1500 kowace sujada. Wa bana lahu baitan fil janna min yaqut, Allah zai gina ma gida a aljanna na yaqutu. Saboda me? Saboda albarka Ramadan. Salman al-Farisi, Allah ya kara masa idan ice haɗa bana Rasulullahi, manzo Allah ya yi mana huɗuba fi akhir yawmin min sha'abana, ƙarshen watan Sha'aban. Kun ga ba an yi Sha'aban ya wuce ba ko? Sai Ramadan. To ai yanzu ba ku san a daren nisfu Sha'aban ɗin nan da ake cewa daren budget. Wayo, to kai kallo kafin baɗi ga Ramadana na zuwa ko Lailatul Qadari, shi ma wannan daren kaga wannan wata biyu, to ba da sauran watanni. Idan ba ya sa'a ba, in ka kama bishiya ka girgiza ta, me yake faɗowa? Ganye. Busasshe ko ɗanye? A'a, wanne fi saukowa? Busasshe. To za mu yi magana. Salman al-Farisi ya ce haɗa bana Rasulullahi fi akhir yawmin sha'abana, ya yi mana huɗuba ƙarshen Sha'aban. Yace ya yi wannan nasu, ya ku mutane, wata babba ya zai ke muku, shahrun fihi khairun min alfi shahr, watan da ya fi wata 1000, ko ku alherin da yake cikinsa ba ƙarami ba ne. Ja'alallahu siyamahu faridatun, Allah ya wajabta yin azuminsa, wa qiyamul lailihi tatawwu'an, tsayuwar darensa ku neman kusanci ga Allah. Ku yi ƙoƙari ‘yan uwa, wanda ya nafila za a ba shi kamar ladan ya farilla. Wata ne watan haƙuri, wata ne watan lada, wata ne watan soyayya, wata ne da Allah yake ƙara arzikin mumini. Wanda ya ciyar da mai azumi a wannan rana, Allah zai masa gafara, zai iya tashi daga wutar jahannama. Wanda ya ba mai azumi abinci ya ce ƙoshi, ba nasa za a rage ba, a'a, naka daban nasa daban. Ya Rasulullahi, in ji sahabbai, ya ma'aikin Allah, kulluna ya jidda ma sa'im, dukkanin mai ya Rasulullahi za mu samu zai ciyar da mai azumi? Annabi ya ce a yudilla wa hadha samin min, Allah zai ba da lada ga wanda, wato sahabbai ne da annabi ya faɗi wanda ya ciyar da mai azumi, ya ciyar da shi ya ƙoshi. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, dukkanmu ne muke da wanda za mu ciyar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tamaratin, ko dabino ƙwaya ɗaya, au ala sharbati ma'in, ko ruwa ka miƙa mutum ya sha, au mazaƙata labanin, ko ka miƙa wa mutum kurɓin nono. Kasancin Larabawa ba su rabuwa da nono na raƙumi ko na dabbobi. Labanin wa huwa shaharu, wata ne, awwalahu rahmatun, farkonsa rahama, wa awsaduhu magfiratun, tsakiyarsa gafara. To yanzu ga ƙarshe, wa akhirahu itqu minan nar, ƙarshen sa yantawa. Allah ce na yanta ka daga wuta. Allah ka ba mu dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa, sai mu ƙoƙari mu yi ta ibada cikin wannan wata, musamman wannan 10 ga watan wannan wata. Kuma ina kiran yan uwa masu yin wa'azi da Allah mu yi ƙoƙari mu daure a dinga koyawa mutane abubuwa na wajibi. A habaici yanzu a gurin karatu da harbin iska, mutum ya ja ayi ƙur'ani yana wa ɗan uwansa harbin iska.
Masallaci da masallaci suna rigima, ana DPO yana raba rigima, kai wannan yi sallah ƙarfe 1, kai wannan yi sallah ƙarfe 1:30. Sai ka ce me wannan ma abin kunya ne wallahi. DPO wanda ba musulmi ba ko yana raba wali limamai, yake rabawa sallah, yake raba musu fada saboda suna sallah. Wannan shi ƙarfe 1 zai yi, wannan sai 1:30. Wai akwai masallaci ma a unguwa wanda za su yi gasi sallah ƙarfe 1 a 12:30, wanda za su yi gasi sallah ƙarfe 1, wasu kuma su yi gasi sallah ƙarfe 1:30. Sai ka ce dole kuma neman girma. Kuma sallar nan in kayi kayi da Allah ya karɓa, shi wanda yi waccan nan Allah bai karɓa ba. Azahar ɗin nan ba ta fita sai la'asar ta fita ta zama ramuwa. Ba haka magariba, haka isha'i. Annabi ya manzo Allah, mala'ika Jibril ya yi sallah da shi lokaci da tsakiya da ƙarshe. Wanda duk kai Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Amma sai mutane tsaya ai ta faɗa, ai ta faɗa, kai ka ce ma aiko ka aka yi. To Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta saboda albarka annabi Muhammadu. To ana nuna mani minti 3 ya rage mana. To yaya za mu yi? To mu samu albarkacin jam ko? Eh, mu je, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك
المبطلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Allah yana gaya wa annabi Muhammad, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Allah ya ce kafin zuwanka a nan birnin Makka na aiko da annabawa min qablika, kafin zuwanka. Minhum, cikinsu, man qasasna alayka, akwai wanda na baka labarin su a cikin Alƙur'ani. Dai annabawa da aka faɗa ba su wuce 25 da huɗu da nawa da biyar. To malamai da yawa suna cewa annabawan 124,000, suna cewa a'a, wallahu alam. Amma Allah yana gaya wa annabi, kaga wannan kenan. Ka yi haƙuri ɗan uwa mai wa'azi, ba da malami nake ba. Malamai ba sa rigima. Malami da malami ƙara wa juna sani suke yi. Idan malami ya yi rubutu, idan wani malami ya ga rubutun, in ya duba sai ce, a kai, Allah ji kan malam wani, da yana nan yanzu da abu kaza zai rubuta a nan. Ba kushe, ba kushewa. Amma almajirin yanzu ina duba na sai ce, wannan ya ƙarya, duk wanda ya duk wani, bari in kai wa malami na ma gani. A'a, ashe ma baka da karatun. Malamin ka ma almajirin wani malamin ne. Wa fawqa kulli zi ilmin. Gashi nan Allah ya ce minhum man qasasna alayka. Allah ne yake gaya manzo Allah, na aiko da annabawa kafin ka zo, na baka labarin waɗansu, ban baka labarin waɗansu ba. To kai sai ka ce yanzu kai ka san karatu gaba ɗaya. Wani karatu ka sani?
Wani karatu ka sani? Allah ya ba Annabi Suleiman mulkin duniya. Rabbi gafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ya ba Annabi Suleiman mulkin duniya. Aljanu ne suke mar aiki, abinci, gine-gine, tukwane, su shiga ruwa su ɗebo diamond, su ɗebo wannan, su yi masa wannan, su yi mar wannan. Amma ka sa mamaki, duk rundunar Annabi Suleiman ba mai ganin inda ruwa yake a ƙasa sai tsuntsu alhuda-huda. Tsuntsu. Ga wazirai. A'a, Allah yana so ne ya nuna maka idan kana da wani abu to fa akwai wani ma shi ma da Allah ya masa baiwa. Da ko almakashi yanzu ka yankan farce, ka yanke farcenka, in ba ya sa ba sai ka yanke. Mai yankan farce Allah ya hore masa yanka maka. Da ko abin aski ko ka kwaba ruwa ka ɗauko aska, in ba ya sa ba sai ka shebe kanka. Ba aikinka ba ne, ko ba haka ba ne? Yanzu akwai wanda in mota ta tsaya zai tsaya ya buɗe ta, ya taɓa nan, ya taɓa can, ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya buga ta tashi ya tafi. Akwai wanda in ta tsaya shi ma ya tsaya kenan, sai an nemo wa? Sai an nemo makaniki. Ina fata kuna ganewa. To haka ilimi yake, iya inda nake hangen ka iya karatuna ne, karatun wani ya wuce nan. Allah ya ba Annabi Suleiman mulki, amma abin mamaki Annabi Suleiman bai san Balkisu ba, bai san ta ba. Tsuntsu ya nema za a yi, ana neman ruwan da za a yi amfani da shi. Malila a huda huda. Annabi Suleiman ya ce ya yi ban ga huda ba, am kana min ga ina yake ne? Yau aziban nahu, tun da bai zo ba sai na mar azaba, sai na tsitsige gashinsa yau, sai na jefa shi wajen gidan tururuwa su dinga cizonsa. Kaji mulki, kaji mulki. Tsuntsu yake nema, dan mai tsuntsu bai zo fada ba? Kai kana ta rigima kullum a fada, kai ne mai unguwa, kai ne dagaci, kai ne sarki, kai ne hakimi, kai ne kaza. Tsuntsu ya ce in bai zo ba sai na mar azaba. Famu kusa gairi ba'idin. Annabi Suleiman ya zauna ɗan kaɗan sai ga alhudu ya taho. Dama an ce tsuntsaye sun gaya masa sarki ɗan Dauda ya yi fushi fa. Da hudu ya taho kawai sai ya saki fuka-fuki, ina gaisuwa, ina gaisuwa da neman iri. Annabi Suleiman ya ce daga ina kake? Ya ce a haɗu bi ma lam tuhidi bi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqina. Na zo maka da wani labari ne abin da baka sani ba. Kaji wai tsuntsu ne zai ce da Annabi Suleiman abin da baka sani ba. Na zo ma da ga Saba'i da labari. Yace menene? Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na samu wata mace ita ce sarauniyar garin. Wa utiyat min kulli shay'in, komai na kayan fada da rinduna an bata. Wala ha arshun azimun, tana da wani gado babba na kaza da kaza da kaza. Annabi Suleiman ya shiru. To al'adar mai mulki in mai adalci ne baya saukare ta labari ko yadda da wuri. Alhudu ya nuna inda ruwa ke, kuma ya aka yi ma alhudu ya je garin, ya hau kan wata bishiya sai ga wani alhudu irinsa, sai suka yi hira a sama. Alhudu daga ina? Ya ce daga Yaman. Kaifa? Daga Sabon. A sai ce waye a garinku ne? Ya ce Balkisu. Kai baka san Balkisu ba? Ce Balkisu? Wace ce Balkisu? Sarauniya ba baka santa ba? To kai kuma daga ina kake? Yace ni daga wajen sarki Suleiman ne ke dan Dauda. Yace to ai mai gidanka zai so ku ya ji labarin Balkisu nan. Shine Abu ya to ya gaya wa Annabi Suleiman, na samu wata mace mai kaza da kaza, mai kaza da kaza, mai shi. Annabi Suleiman sai ya rubuta wasiƙa, sai ce ungo, je ka ka kai mata wannan wasiƙa. To Wannan kun ga na yi magana wannan na Annabi Suleiman da Balkisu, ban ƙarasa maka ba. Annabi Musa alaihi salam ya zama almajirin Sayyidina Haddir alaihi salam. Annabi Musa matsayinsa a gurin Allah ya bar Sayyidina Haddir. Amma da aka zo aka yi wa Annabi Musa tambaya, waye mafi sani? Sai ya ce ni. Sai Allah ya ce ka yi kure, je ka majama'al Bahraini, tsakanin kogin Faris da Rum, zan haɗa ka da wani bawa na, ka je ka ƙaru a wajensa. Mu yi haƙuri mu ƙaru gobe. Salati 10 ga annabi. Fatiha salatul fatihi. Allah ya cikin iyayen mu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah ka kiyaye mu. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jama'a, mun kai azumi 20. To, Allah ya karɓa. Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka. Allah ka sa mu cikin waɗanda ke wa gafara. Allah ka yafe mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa bayan mu ta kyau. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa bayan mu ta kyau don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mana. Eh, tsare maka nan. Eh, in ka ga dama ka ce Allahu akbar, kai haka. In ka ga dama ka ce Allahu akbar, kai haka. Ba komai. Li'ilafi da falaki da nasi. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Li abudu rabb hadha al-bayt min sharri ma khalaq, malikin nasi, ilahin nasi. Daren Juma'a, a daren 10, a daren Juma'a kuma daren 21. Ta ban sa abin babba ne. Ita daren Juma'a, kowane daren Juma'a Allah yana ɗaya mutane da yawa ga barin shiga wuta. Kuma gashi a Ramadan, ga kuma washe gari an shiga goman ƙarshe, ga tahajjudi, ga gafara, ga rangwame, ga amsa addu'o'i, ga yaye laifuka, ga yaye baƙin ciki, ga wahala da muka shiga muna neman Allah ya kawo mana mafita. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki don albarka Annabi Muhammad. Allah, waɗanda suka haɗa kai suke cutar mu, Allah ga kanan ga su. Allah ka fi ƙarfinsu. Allah in sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu. Allah ka nuna musu isakka, Allah ka nuna musu isakka. Allah yadda muke Allah ya isa ɗin nan, Allah ka amsa mana. Allah sun zalunce mu, Allah sun cuce mu, Allah sun zalunce mu, Allah sun cuce mu, Allah ya isa. Fatiha salatul fatihi. Allah masu hankali da imani a cikinsu, Allah ka ba su ikon taimakawa bayinka. Allah ka ba su ikon taimakawa bayinka. Allah ka ba su ikon taimakawa bayinka don alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Salatul fatihi. Akwai mahaifina da mahaifiyata, akwai kakanni, akwai 'ya'ya, akwai 'ya'yan 'yan uwa, akwai su Malam Lawal Kalar Rawi, akwai su Malam Isa Waziri, su Adamu Ɗan Kabo, akwai Janar Sani Abacha da sauran 'yan uwa waɗanda Allah ya musu rasuwa. Duk ga su su Jani Hashim, ga su nan su mai ta masu da ɗan masanin Kano. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Sarki a dokar wani bai jina ambaci wani ba, abin da yawa.
A hankali muke muna kiran sunaye ɗaya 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 a hankali. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ka girmama ladansu. Na yi ma waɗansu iyayen wannan makaranta tun ba ta kai haka ba addu'a, ladin ainihin AIG Lawal Bawa, Maryam ɗin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ladin Janar Haladu, da kuma bintan Janar Aliyu Gusau, da inno ɗin Abdullahi Yardu, da Hawan Ibrahim Baban Kowa Walin Ringim. Waɗannan mataye guda shida sun reni makarantar nan shekara 50 baya. Ba abin da ba su yi makarantar nan ba, kashi Allah ya karɓi rayukansu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ka girmama ladansu. Akwai kuma waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai Lelejin Baba Manu, akwai ainihin Babudin Adamu Ambi, sanata maji daɗin Bauchi. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, don alfarma Annabi Muhammadu. Fatiha, Salatul Fatihi. Wannan dare na Juma'a akwai nan Baba na Sama, akwai Alhaji Audu Turu Tsutsu, akwai Yare SP, akwai ainihin Malam Musa Wawu, akwai Alhaji Bala Eji, akwai Ɗan Baba, akwai sa Kwaki na marigayi da Alhaji Lawan. Kai, suna da yawa fa, sai dai a ɗan ɗiba abin da za a ɗiba a hankali ana yi. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Akwai Malam Musa Zaki, akwai Malam Gudaji, akwai wannan Hassan, akwai gasu nan dai duk sun rasu, Allah ya ji kansu. Bukar Mandara, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Akwai Malam Ubale Ismail, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai mai girma Walin Daura, akwai Salisu Buhari Daura, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka kai rahama cikin kabarinsu, Allah ka sa aljanna makomarsu. Akwai Malam Ahmad Muqaddami, Allah ka gafarta masa. Akwai Malam Sani na Malam Ahmad Muqaddami, shi kuma Malam Tijani Ahmad Muqaddamin, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Akwai su Alhaji Ammani Inuwa, akwai su Malam Mudi Speaking, Abdullahi Sani makarantar Lungu, akwai Alhaji Kabiru. Da akwai sunayensu a nan baya, me yasa kuke ɗaukewa? Da mun gani mukan ɗan ji daɗi haka, in dai da hali sai a maida. Malam Kabiru, su ukun nan sun riƙe mana makaranta. Abdullahi Sani makarantar Lungu, Labaran Abanin, Allah ya ƙara masa lafiya, da Malam Kabiru. Abdullahi ya rasu, Labaran Abanin babu lafiya, Kabiru ya rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Ya Allah ka biya mana buƙata. Wannan makaranta tana da buƙatar, wallahu galibun ala amri. Allah ka ba mu rinjaye, Allah ka tabbatar mana da alkhairin wannan makaranta, Allah ka tabbatar mana da alkhairin wannan makaranta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Akwai abokan wannan makaranta, jiya da dare na gida sai wani bugo min waya daga China, ya ce ya ji ina babansa addu'a. Suna kallon karatun, suna kallon karatun yadda muke nan. To kaga zamani ne, kaga da ba a gani, yanzu ana gani. Ai makaranta ce Allah ya koya mana. In dai daga nan muna karatu a nan, wannan yana yi, Fantami yana yi, Rijiyar Lemo yana yi, Gwauron Dutse yana yi, Dr. Kani yana yi, wane ne yana yi, duk ana kallon su a duniya. To Allah ma yana kallon mu duk inda muke, huwa ma'akum aina ma kuntum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ba mu alkhairi.